Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na Nahjul Hamid TV. Shin kana so bayan ɗan uwanka ya rasu ko mahaifiyarka ko mahaifinka ko dukansu sun rasu, kana so ka gansu a mafarki, ka ɗau lokaci ba gansu ba, kana so ka gansu? To idan kana son haka, to ga dama ta samu. Al-Imam Al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, manyan shugabanni a wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ba da wani laƙani, ya ba da wata fa'ida wadda in an yi ta mutum zai ga mamaci, ya ga halin da yake ciki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda an duba cikin littafin at-Tazkira na al-Imam al-Qurtubi ya kawo, wanda in an duba littafin As-Salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ahkamuha wa fawaiduha, fadailuha wa fawaiduha, shi ma in an duba wannan littafi ya kawo ta. To ya ake yin wannan fa'ida? Shine da daddare lokacin da zaka kwanta sai ko zaki kwanta sai ayi alwala. Idan aka yi alwala, saboda haka sai ayi nafila raka'a huɗu da niyyar hakan. Bayan Fatiha za a karanta suratul Takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, har zuwa ƙarshen sura ƙafa ɗaɗɗai bayan Fatiha a raka'a huɗu. To bayan an kin idar sai ki ko ka idar sai ka kwanta. Da aka kwanta shikenan sai ayi ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam har bacci ya ɗauke ka. Ba adadi zaka yi ba, kawai zaka yi ta wa Annabi salati, zaka yi ta wa Annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, har bacci ya ɗauke ka. To idan bacci ya ɗauke ka, lallai a baccin nan da taimakon Allah zaka ga mamacin da kai niyyan ka gani, kuma zaka ga irin yanayin da yake ciki. Wata baiwa Allah ta zo gaban al-Imam Al-Hasan al-Basri ta ce ‘yarta ta rasu kuma tana so ta ganta a bacci, saboda haka sai ya bata wannan fa'ida. Ta je ta yi kamar yadda ya faɗa, sai ta yi mafarki da ‘yar nan tata a mummunan hali, ga ta a ɗaɗɗaure, ana mata uƙuba, ana mata azaba. Hankalinta ya tashi. Bayan ta wayi gari sai ta zo ta gaya wa al-Imam Al-Hasan al-Basri cewa ga halin da ta samu ‘yarta a ciki. Sai ce to ki je ki sadaka, ki ce Allah ya kai mata ladan, ba mamaki Allah ya yi mata afuwa. Sai ta ce to. Sadaka sai ta aikata mahaifiyar nan. Shi al-Imam Al-Hasan al-Basri da daddare ya kwanta sai ya bacci, sai ya ga wata budurwa a cikin aljanna tana cikin ni'ima da kayan alatu na aljanna da waye. Saboda haka sai ta zo take ce masa, baka san ni ba? Ya ce eh. Sai ta ce ni ce ƴar matan nan da ta zo gunka ka ce ta yi sadaka a kaina saboda halin da nake ciki. Ya ce to ai ni halin da ta gaya min ta same ki ba wannan halin ba ne. Ta ce kina cikin uƙuba, kina cikin azaba. Sai ta ce eh wallahi, wani bawan Allah ne ya zo wucewa ta maƙabartan mu sai ya mana salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya, ya ce Allah ya karɓa ya kai mana ladan mamatan da suke kwance a gurin. Ya ce ta ce mu 70 ne a cikin wannan halin. Saboda haka da yayi wannan salati ƙwaya ɗaya sai Allah ya karɓi wannan salati daga gare shi, sai ya yafe mana, shine ka gan mu a cikin wannan kyakkyawan halin da muka same mu. A ciki kaga akwai darussa da za mu ɗauka. Na farko dai shi, in kana so ka ga mamaci ga abin da za ka yi. Sannan abu na biyu kuma, wato mamaci in ya rasu yana buƙatar ci gaba da masa addu'a da yin ayyukan alkhairi da wato da yin niyya Allah ya kai mishi lada. Sannan abu na ƙarshe kuma falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati ƙwaya ɗaya tak aka yi sai Allah ya kai musu ladan. Gashi ladan ya je musu, kuma ga irin daular da suka fita. Salati ɗaya ya fidda mutum 70 daga cikin ƙuncin azabar lahira. Allah ya sa mu cikin masu yawaita wa Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya karɓa mana, Allah ya jiƙan mamatan mu, ya yafe mana, ya yafe musu baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.